أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalam da sauranmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken ibada da hukunci. A inda muke tattaunawa da ku a cikin wannan shiri cikin abin da ya shafi ibadu, fara tun daga tsarki, sallah, azumi da makamantansu. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun kawo ƙarshen bayani bakin gwargwado game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. A yau shirin namu zai fara tattaunawa ne akan ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu kuma ɗaya daga cikin rukunan musulunci, ita ce ibada ta zakka. Allahu akbar! Wani abu sai addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ibadu kuma ya tsara shari'o'insa. Wasu ibadun kai tsaye sun tunkari Allah ne kuma sun shafi Allah ne, wani ba shi da rabo a ciki. Wasu ibadun kuma Allah Maɗaukakin sarki yana da rabo a ciki, sa'an nan wasu cikin bayan Allah suna da rabo a ciki. Wace ibada ce Allah ta'ala yake da rabo a cikinta sa'an nan mutane suke da rabo a cikinta? Ita ce ibada ta zakka. Menene rabon Allah a ciki? Rabon Allah a cikin ibadar zakka shine a yi ta domin sa. Rabon mutane kuma shine a ɗauki dukiyar a basu. Ba zakka kaɗai take da wannan siffar ba. Cikin ibadu akwai wata ibada ita ma wadda take da irin wannan. Alal misali, dabban layya. Allah maɗaukin sarki yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Idan kuka yanka dabban ku ta layya ko ta hadaya, Allah bai da buƙatar naman, Allah bai da buƙatar jinin. Menene buƙatar Allah a wajen ku? Walakin yanalu at-taqwa minkum. Abinda Allah yake buƙata, abinda yake zuwa gurin Allah shine a yi shi domin sa. Wannan ibadar a yi ta domin Allah. Nama to ku baiwa bayan Allah su ci, ko ku kuma da kuka yanka ku ci namar ku yi amfani da shi. ‘Yan uwa, kamar yadda muka koro bayanai, mun ɗauko ibadun nan ne gaba-gaba, ɗaya bayan ɗaya. In ba ku manta ba, mun ɗauki tsawon lokaci muna bayani game da sallah, hukunce-hukuncenta, nau'ikanta, lokutanta da makamantan wannan. Bayan mun kai ƙarshe, Allah ta'ala ya ba mu iko muka yi bayani akan azumi, hukunce-hukuncensa da duk wata ibada take da alaƙa da azumi. To yau za mu fara bayani akan zakka. Zakka, kamar yadda muka faɗa a cikin farkon wannan shiri, ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Kuma kalmar zakka kalma ce ta larabci, ko da kuwa Hausawa sun maida ita kalma ta Hausa, to asalinta kalma ce ta larabci. Domin akwai kalmomi da yawa waɗanda asalinsu larabci ne amma kuma sun koma Hausa. Alal misali, sallah. Ita kanta as-salah ai kalma ce ta larabci, amma shi kanshi Bahaushe bai da wani suna da yake ce ma sallah sai dai sallah. To haka nan zakka, asalin kalmar zakka kalma ce ta larabci, amma ita ma ta koma bahaushiya. Malamai suka ce, menene ma'anar zakka a lugha ta larabci? Idan mutum ya ce azzakatu, me yake nufi? Menene ma'anar azzaka? Malamai suka ce zakka a lugha ta larabci, wato a lugha ta larabci, bi ma'ana a harshe na larabci, idan balarabe ya ce azzakatu, to yana nufin annama'u wa ziyada, bunƙasa da ƙaruwa. Zakka a larabci shine ƙaruwar abu ko kuma bunƙasar abu. Yuqalu, akan ce zaka zar'u idza nama wa zada. Akan ce wato shuka an yi wato shuka ta yi zakka, ko kuma balarabe idan ya ce zakar zar'u, abin da yake nufi da zakar zar'u wato shuka ta girma. Iza nama, idan ta bunƙasa, wa zada, kuma hajaminta girmanta Ya ainihin ƙaru. Da haka a kalmar Larabci za mu fahimci idan aka ce azzakatu, ma'anarta shine annama'u wa ziyada, wato ƙaruwa da bunƙasa. Kaga tun daga nan, kafin mu je da nisa, za mu iya fahimtar ashe zakka ba ta tauye dukiya. Zakka bunƙasa dukiya take yi kuma ƙara dukiya take. To wannan shine dai ta'arifin kalmar zakka a lugha ta Larabci. Amma a shari'ar Musulunci, idan malaman addini suka ce a fidda zakka, to me suke nufi? To abin da suke nufi da zakka shine malun makhsus yu'khadhu min malin makhsus idza balagha qadaran makhsusan fi waqtin makhsusin yusrafu fi jihatin makhsusa. Abinda ake nufi da zakka shine malun makhsus, wata dukiya ce keɓantacciya, yu'khadhu min malin makhsus, kuma ana ɗibar wannan dukiyar a cikin wata dukiya keɓantacciya. Ka ji fa, dukiya ce keɓantacciya, sa'annan ita wannan keɓantacciyar ake ɗibar wani abu keɓantacce a ciki. Idza balagha qadran makhsusan, idan ya kai wani gwargwado wanda yake sananne na musamman, fi waqtin makhsusin, a wani lokaci wanda yake sananne keɓantacce. Bi ma'ana ba kullum ake fidda zakka ba, ba kowane lokaci ake fidda zakka ba, ba a cikin kowace ainihin dukiya ake fidda zakka ba. Sa'an nan ita wannan dukiya idan aka fidda ita, yusrafu fi jihatin makhsusa, kuma ana ba da kuɗin ne, ana watsa kuɗin, ana raba kuɗin ne ga waɗansu mutane waɗanda suke sanannu, waɗansu ɓangarori waɗanda suke sanannu. Allahu akbar! Wata shari'a, wani hukunci, wani addini sai addinin Allah. A cikin wannan ta'arifi za mu fahimci cewa ashe ba kowace dukiya ake fidda ma zakka ba. A cikin dukiyar da ake fidda ma zakka, ba komai ake fitarwa a cikinta ba. Abin da ake fitar ma zakka ɗin, ba kowane lokaci ake fidda zakka ba. In lokacin fidda zakkan yayi, ba kuma kowane mutum, ba kowace mutane, ba kowane aiki ake ɗiban dukiyar zakka a yi da shi ba. Wannan shine ta'arifin zakka a taƙaice. Ƙila bayani da fahimtar menene ta'arifin zakka, ma'anar zakka a shari'a, ƙila zai bayyana ne idan muka shiga cikin bayanin zakka kai tsaye. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta min, ya gafarta muku, kuma ya datar da ni duniya da lahira, ya sanya ni cikin bayansa waɗanda suke kiyaye dokokinsa, manya da ƙanana, da ni da ku baki ɗaya. Abu na gaba, menene hukuncin fidda zakka a Musulunci? Kamar yadda muka faɗa a baya, ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci guda biyar. To na san za ku ittifaƙi da ni, tunda ta shiga ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci guda biyar, to zakka ta zama wajibi. Ita zakka wajibi ce. Idan muka ce wajibi ce, to kun ga wanda bai fidda zakka zai fada cikin ɗaya cikin kashi guda biyu. Ko dai ya zama mutum yana da dukiyar da zai fidda zakka, amma ya ce ba dole ba ne, shi ba zai ba da ba. Alhaji, lokacin fidda zakka ya yi, a fitar ma dukiyar bayan Allah a raba musu zakka, ya ce ba zan ba da ba. Me isa ba za ka ba da ba? Sai ya ce ba dole ba ne, kawai wayo kuke mutane da dabaru ku zo kuna anshe dukiyarsu, da haka fidda zakka ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. To duk mutumin da ya faɗi irin wannan maganar, alhali yana rayuwa a cikin al'umman musulmi, ilimin addinin Musulunci yana ratsuwa, yana kewayawa, yana jin karantarwa addinin Musulunci, akwai tashoshi waɗanda suke bayani game da addinin Musulunci, irin tashar Wisal Hausa TV, irin tashar Sunna TV, da makamantan irin waɗannan tashoshi na addinin Musulunci wanda suke karantar da mutane addini, sa'annan kuma ya zo ya ce ai zakka ba wajibi ba ne, to fa innahu kafirun, wannan ya kafirta, ya yi ridda, ya fita daga cikin addinin Musulunci. Hukuncin shi hukuncin wanda ya bar addinin Musulunci.
Da haka ashe ba duk wanda bai ba da zakka ba ne kafiri. A'a, baya ba da zakka sa'an nan kuma ya ce ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Me yasa muka ce ya kafirta? Saboda ya karyata Allah, ya karyata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya karyata ijma'in al'umma musulmin duniya baki ɗaya. Sun yi ijma'i, sun yadda, sun gamsu cewa zakka wajibi ce. Duk wanda ya karyata wannan to ya kafirta. Sa'an nan duk ɗaya ne fa, ya ba da zakar ko bai ba da zakar ba. Wani zai iya cewa to ai ya fitar da zakar. Eh, ya fitar da zakar, amma kuma ya ce ba dole ba ne, ya kafirta. Domin fidda zakar kadai bai tabbatar da kai a cikin addinin musulunci, sai idan ka tabbatar da ka yi yaƙini, ka gamsu cewa wajibi ne. Kamar yadda ƙin fidda zakar ita kadai bai fitar da kai daga cikin addinin musulunci. A to talakawa nawa ne ba su taɓa fidda zakka ba kuma suna nan a cikin musulunci daram dam? Saboda me suke cikin musulunci ba su fita ba? Saboda sun yadda wajibi ne, ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci. Kawai halin fidda zakkan ne ba su samu ba. Don haka idan mutum ya ƙaryata fidda zakka ya kafirta, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, ko ma wani irin mutum ne ya ce fidda zakka ba wajibi ba ne, ya kafirta. Ko da ko ya ɗauki zakkar ya ba da, ya ce da Allah gashi nan ku tafi ku ba mutane, kun dame mu, kun ishe mu da wa'azi ko kuma kun ishe mu da fitina, amma dai ni dai na ba da ne, na san dai ba dole ba ne. To shikenan, duk wanda ya faɗi irin wannan kalma ya kafirta, saboda ƙaryata Allah ne, kuma ƙaryata Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ƙaryata ijma'in ma al'umma musulmin duniya ne. Allah ka tsare mu, kuma ya Allah ka gafarta mana. A cikin mutane mawadata masu kuɗi, wasu ma ba san iya abin da suka mallaka ba, za ga suna da dukiyar da za su fidda zakka, amma kuma ba sa fitarwa. To su ma waɗannan suna da nasu hukunci na musamman. Menene hukuncin su? Gabanin a faɗi hukuncin su sai an yi attaqassi, an zurfafa tunani da bincike a kansu. Alhaji, me yasa baka fidda zakka? Sai ya kawo uzuri: ai ban yi lissafi ba, ai ba a kawo min kaza ba, ai ina da 'yan matsaloli. A'a, to alhaji, ko zakka ba dole ba ne? Ce a zakka wajibi ce, dole ne, na sani haƙƙin Allah ne a kaina. To amma me yasa baka fitarwa? Sai ya kawo wasu 'yan uzurruka, a wuce shekara ɗaya, shekara biyu ko makamancin haka, sama da haka ko ƙasa da haka bai fitar da zakka ba. To wannan a cikin musulunci sunan shi fasik, mutumin banza wanda yake darajar shi tana ƙasa darajar kafiri. Shi kafiri kai tsaye da an tafi lahira ɗan wuta ne, babu wata magana bayan shiga wuta. Shi ko fasiki in aka je lahira ta hata mashi'atullah, yana ƙarƙashin wato nufin Allah, abin da Allah ya so. Idan Allah ya ga dama ya gafarta mai, idan Allah ya ga dama ya mishi azaba. To da haka rashin fidda zakka bai sa mutum ya kafirta. Me ke sa mutum ya kafirta? Sai idan ya ce zakka ba wajibi bace, ba dole ba ne. To da ya ce zakka ba dole ba ne, to ya kafirta. Amma idan ya gamsu zakka dole ce, amma bai fitarwa saboda wani uzuri ko son rai, to sunan shi fasiki mai saban Allah, hukuncin shi bai kai hukuncin kafiri ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, kuma ya tausaya mana, kuma ya tsare mu, kar ya jefa mu cikin bayinsa masu saba mishi, kar ya jefa mu cikin bayinsa masu ainihin kare dokokinsa. Allah ka tsare mu. Abu na gaba, yan uwa musulmi, muna ta magana zakka, zakka, zakka. To a tarifin zakka mun yi bayani game da cewa wata dukiya ce wadda take keɓantacciya. Ita wannan dukiya keɓantacciya ana cire wani keɓantaccen abu a cikinta. To na san akwai buƙatuwar mai bayani game da wace irin dukiya ce ake fitar ma zakka. Malamai suka ce dukiyar da ake fitar zakka kala biyar ne. Cikin abubuwa guda biyar ake fitar zakka. Abu na farko, azabu wal fidda, zinare da azurfa. Waɗannan su ne dukiyoyin da ake fitar musu zakka, dukiya ta zinare da azurfa. Abu na farko zinare, ana fitar ma zinare da zakka. Abu na biyu azurfa, ana fitar ma azurfa da zakka. Abu na uku Urudu tijara, kayan kasuwanci, duk abin da aka tanaje shi don a yi kasuwanci da shi, to wannan ana fitar mishi da zakka. Abu na gaba, bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. Idan aka ce dabbobin ni'ima, su ne waɗannan dabbobi da muka sani sanannu, akuya da ainihin tinkiya, raƙumi da saniya. Idan muka ce raƙumi ya haɗa namiji da mace, saniya ya haɗa namiji da mace, akuya na ita haɗa ainihin namiji da mace, hakanan kuma tinkiya ta haɗa namiji da mace. Kaga nan za mu fahimci cewa a ce cikin dabbobi ba kowace dabba ba ce ake fitar ma zakka, sai dabbar da ta shiga ƙarƙashin bahimatul an'am, wato dabbobi na ni'ima. Sa'an nan za mu fahimci cewa a cikin ainihin abubuwan da ake fitar ma zakka akwai alkhariju min al-ard, abin da yake fita daga ban ƙasa. Da haka duk abin da aka haƙa shuka ta fito, to ana fitar mata zakka. To a nan mun ce ana fitar ma zinariya zakka. Ƙila wata hajiya ta ce, to yanzu zinaren wuya na akwai zakka a cikin shi ko babu? Yanzu zobe na akwai zakka ko babu? Azurfa da ake sawa ta wato zobe na azurfa, ko ɗan kunne da mata suke sawa, ko sarƙa ko warwaro, duk waɗannan ya azurfa, ana akwai na azurfa akwai na zinari. Shin ana fitar musu zakka ko ba a fitar musu zakka? Duk idan ana biye da mu a cikin wannan shiri, in Allah yadda za mu yi bayani gaba bayan gaba, bakin gwargwadon ilimin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da mu. Abu na gaba, urudu tijara, kayan kasuwanci. Idan mutum yana kasuwanci zai fitar ma ainihin kayan nan da yake yin kasuwanci da su zakka. A nan za mu fahimci cewa yanzu mai tireda wanda yake ɗan sai da alawa da biskit da ainihin silifas da ɗan tarkacen da bai wuce ainihin naira dubu kaza ba, shi ma zai fidda zakka? A'a. Ko da aka ce ana fitar ma dukiya da ake kasuwanci da ita zakka, ashe sai in ta kai nisabi, ta kai wani gwargwado wanda shari'ar musulunci ta ainihin yanka, to sannan za a fitar da ainihin zakka a ciki. Haka nan bahimatul an'am da muka ce dabbobin ni'ima, wani zai iya cewa a to dabbobin ni'ima ai kaza ma dabba ce kuma ni'ima ce, zakara ma haka, agwagwa ma haka, tantabara ma haka, to su ma suna ciki? Sai mu ce a'a, ba sa ciki. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai anshi zakka a cikinsu ba, kuma bai umarnin a anshi zakka a cikinsu ba. Sa'an nan alkhariji min al-ard, abin da yake fita daga ƙasa, shi ma ana fitar mishi zakka. Wani zai ce to yanzu shikenan idan na shuka bishiyar mangwaro a ƙofar gidana da ta fito sai na fitar mata zakka, bishiyar gwaiba sai na fitar mishi zakka, ko idan na shuka fulawa a ƙofar gidana ita ma sai na fitar mata zakka? Sai mu ce a'a, da aka ce ana fitar da zakka a cikin abin da ya fito daga ban ƙasa ba komai ba ne. Akwai abubuwan da shari'ar musulunci ta yi umarni a fitar musu zakka, akwai abubuwan da shari'ar musulunci ba ta yi umarni a fitar musu zakka ba. To wanda shari'a ta ce a yi sai mu yi, wanda ba ta ce a yi ba sai mu bari. Domin komai ƙa'ida ta addinin musulunci al'ibada tauƙifiyya, ita ibada wato wata doka gare ta ta ba a yi sai an ce ka yi. Saɓanin abubuwa na mu'amala, abubuwa na mu'amala za ka yi ta yin abinka sai an ce ka bari, amma ita ibada ba ka yi sai an ce ka yi. Muna roƙon Allah ya ainihin datar da mu. A cikin waɗannan abubuwan da muka ambata guda biyar, zinare da azurfa, kayan kasuwanci, da ainihin dabbobin ni'ima, da ainihin abin da yake fita a ban ƙasa, to ko da an samu zinare da azurfa, an samu kayan kasuwanci, an samu tumakai da awakai, an samu ainihin abin da yake fitowa daga ban ƙasa, to zakka ba ta zama wajibi ba sai da wasu sharuɗa. Allahu akbar. Kaga yana ga cikin hikimar Allah maɗaukakin sarki da kuma ƙwarewa wajen tsara dokoki, ba irin dokokin ƙasa ba ko dokokin mulki ko kuma duk wata doka da wani mutum zai tsara a ban ƙasa. Shi yasa kake ganin duk wani constitution da kake gani a ban ƙasa, duk bayan wasu shekaru sai an buƙaci a canza can a gyara nan, ba don komai ba saboda babu itƙani, babu ƙwarewa wajen kafa dokoki. Allah ta'ala ya fi kowa iya kafa doka. Shi yasa kake ganin shari'ar musulunci Tun da aka fara musulunci har zuwa yau ba a taɓa buƙatar a canza wata doka ba, saboda doka ce iri ɗaya, ba ta da buƙatar canji. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki saboda ƙwarewa sai ya sanya ainihin sharuɗai gabanin a fidda zakka da wasu siffofi na musamman, da haka zakka ba ta zama wajibi ba sai wannan sharuɗa sun cika, kuma sai an samu waɗannan siffofi. Ba don koyon ba, don shari'ar musulunci ta zama shari'a wadda take mai tsari, babu fauda a cikinta, babu hayaniya, babu bankaura, kowa ya faɗi abin da yake so a cikin addinin musulunci. A'a, musulunci ya riga ya tsara addininsa, wato Allah ta'ala ya riga ya tsara addininsa, bai da buƙatar ƙari kuma bai da ainihin buƙatar ainihin ragi. Ba don waɗannan dokoki ba, in ba haka ba to ai kowa ma sai abin da yake so. Wani sai ya zo ya ce fidda zakka yau, bayan ka fitar bayan wani sati kuma sai a ce ka dawo ka fidda zakka. A'a, shari'ar musulunci ta tsara komai, ta gyara shi, ba don komai saboda mutane su bauta ma Allah ala basiratin wa ala ilmi, su bauta ma Allah akan ilimi kuma akan basira. To da haka idan aka samu ainihin siffofi, aka samu kuma ainihin sharuɗai, to shikenan zakka ta zama wajibi. To haka nan kuma za a iya samun ga siffofin da za a fidda dukiya a ciki na zakka, sharuɗa sun cika, kuma sai a samu wasu abu da waɗanda malamai suke ce musu almawani, wani abu da zai gitta ya hana ba da zakkar. To su ma waɗannan sai in ya zama babu su. Duk ita ibada da kake ganinta tana da siffa, tana da sharuɗa, kuma akwai adamul mawani. Alal misali sallah, idan mutum ya zama baligi, lokacin sallah yayi, ga ruwa, ga filin sallah, ga alƙibla, ga komai ga komai, siffa ta samu, sharuɗa sun samu, lokuta sun samu, sai wani abu da ake ce mai almani'u sai ya gitta, wani abu da zai hana sallar, sai kuma a ce sallar ta faɗi. Kamar wa? Kamar mace mai al'ada, ga lokacin sallah yayi, tana cikin gidanta, lafiyar talau, tana ci tana sha, ga ruwa, ga darduma, ga gabas arha, kuma sai a ce ba ta sallah ba. Me yasa? Saboda akwai wani abu almani'u da ya hana ta, shine al'ada. To haka nan zakka, ita ma zakka akwai waɗansu abubuwa da mawani'a ne waɗanda su suke hana mutum ya fidda zakkar, ko da ko yana da dukiyar, kuma ko da lokacin fidda zakkar yayi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya samu cikin bayinsa masu bauta ma Allah ala basiratin. Ina gani ya kamata mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan, mu bar ma 'yan uwa dama su ɗan numfasa, sai mu zo mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.